Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Miss Sozo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yaushe zan dawo na ɗauke ki? Zan dawo da kaina. Ta yaya bayan motarki na gida? Bata yi magana ba ta shige da sauri. Hafizullah ya yi murmushi yana girgiza kai sannan a hankali yake binta. Ya fi son ta sauko su shirya halayen da take tunanin yana da su ya wanke kansa. Ministry ɗinsu ya wuce inda yake sabis. Wajen 4 ya koma asibitin ya yi ta zaman jira sai 5 sannan ya ga fitowarsu. Ta yi mamakin ganin sa, mutane sai sha'awarsu suke. Tun kafin ta ƙarasa ya buɗe mata ƙofa. Ta shiga sannan ya rufe ya koma ya zauna ya ja mota. Kai tsaye ɗau hanyar gidansu. Ta ji daɗi sosai amma ta ƙi nuna masa. Ɓangaren Hajiya Maimunatu suka fara shiga. Ta ji daɗi sosai ganin su nan take faɗa masa ai sa Habibullah sun jajje sosai. Daga nan suka zazzaga sauran sashin kai ka ce shiri suke, daga ƙarshe suka tsaya a ɓangaren Ummi. Ta ji daɗin ganin su suka rungume juna da Dalal. Hafizullah sai murmushi yake yi, ashe Attorney General yana hango sa a falonsa. Ummi ta shaida musu ai Alhajin na falonsa. Suka shiga suka gaishe shi, ya ji daɗin ganin su ƙwarai da gaske domin Habibullah ya labarta masa da alama zaman nasu babu daɗi, domin duk sanda ya ce masa za su ziyarce su sai ya ce su dai sake dakatawa. Alhaji Saifuddin da kansa cikin dattako ya shiga musu wa'azi da jan kunne kan zamantakewar aure. Ya kuma fayyace musu dalilin da ya sa ya haɗa aurensu. Ya kuma warware wa Dalal dalilin fasa aurensu da Habibullah da kuma gaskiyar lamari kan mu'amalar Nabila da Hafizullah ta wasa ce. Sauran zance ya bar shi a kan su da kansu su sasanta tsakani su fuskanci juna. Suka yi masa godiya suka tashi, ya bi su da murmushi yana mamakin yaran yanzu. A nan Hafizullah ya bar Dalal kan anjima zai dawo ya ɗauke ta. Motar ta ya ɗauka ya fita da ita gidan Habibullah ya je. Ya ci sa'a kuwa suna nan. Dr. Nabila ta kakkawo masa abinci da kayan ƙwalam da maƙulashe. Habibullah yana gefe yana murmushi. Sau uku kana faɗa, menene a ciki ne, ba dai poison ba ne ko? Yadda Hafizullah ya tambayar ne ya sa su dariya. Nabila ta saki murmushi tana girgiza kai. So yake ya ce maka shi yaya ya yi ya dafa kazar? Ya tambaya cike da mamaki. Kafin Hafizullah ya rufe baki Habibullah ya amshi haɗi da tasowa kusa da shi ya zauna. Ka ga wanke-wanke, indomi, dafa kaza da farar shinkafa duk na iya. Hafizullah ya saki baki yana kallon sa, Habibullah ya gyara masa bakin yana dariya. Bros, yaushe ka koma haka? Soyayya ce ko kuwa Honifi? Zancen ka haka yake shugafi. Hafizullah, da gaske twin bros ɗinka expert ne kan house chores, komai yana taimaka min. Hafizullah ya girgiza kai yana murmushi, ya ɗan gutsura yana lumshe idanu, kuma ya yi daɗi sosai. Thanks. Ina kuma matar tamu? Tana gida. Sai yau kuka je kenan, mu zuwan mu huɗu ko honey? Yes, Shugafi. Yadda suke kallon junansu suna murmushi Habibullah na blowing mata kiss ne yasa Hafizullah jan tsaki yana kallon su. Abeg, idan na tafi, kwa ci gaba da nuna wa juna ƙauna. Ya ina zaune kuna wani? Ya ma kasa ƙarasawa yana takaici. Lalle, har yanzu Dalal na baka third time. Ashe magidanci kamar ka baka san daɗin aure ba? Wallahi minti 10 idan Honifi ba ta kusa da ni, shiga ha'ula'i nake yi. Hafizullah ya ja dogon tsaki yana hararar Habibullah, sai an ku. So sorry my dearest brother in-law. Rabu da Shugafi, kana ji, bara na gaya maka yadda za ka shawo kan Dalal. Kai kar kai interrupting ɗina. Shiru Habibullah ya tamkar ba a halicce shi a falon ba. Haka Nabila ta shiga tsarawa Hafizullah komai, ta ƙarƙare da kana da raunin zuciya, don haka kar ka riƙa sa wa kanka damuwa. Ka bi dabarun da na gaya maka za ka sha mamaki. To insha Allahu, na gode sosai. Salama ya musu suka masa rakiya har waje ya shiga cikin mota. Kai tsaye gidansa ya faka motar sannan ya hau ɗan sahu ya koma gidansu. Ya daɗe wajen mamma suna hira sai wajen 10 na dare tukun sannan ya je sashin Ummi. Ummin ta tasa ƙeyar Dalal da ke kuka wiwi suka koma gidansu. Kukan nata na ta cinsa amma ya dake ya bi shawarar Nabila matar Habibullah bai ce mata komai ba.
Har suka ƙarasa gidan. Bai san hakan da ya ba ya sake taɓo mata raɗaɗin haushinsa da take ji. Fu ta wuce sama da gudunta, kukan ya ci ƙarfinta sosai take babu ƙaƙƙautawa. Hafizullah ya zauna a falon tsakiya hannunsa biyu dafe da kansa. Yana ta shawara da zuciyarsa. Can ya miƙe ya shige ɗakinsa wanka ya zura kayan bacci. Har ya haye gado ya kwanta ya miƙe ya fice kai tsaye farawa matattakalar benen saman da Dalal take, yana tafe yana addu'a cikin zuciyarsa. Haka ya ƙarasa. Tun daga ƙofar falon yake jiyo sautin kukanta a hankali. Ya sanya hannunsa kan mabuɗin ƙofar ya ji shi a rufe alamun ta garƙame da muƙulli. Ya jingina bayan kunnensa a ƙofar yana sauraron kukan da take har da shishiƙa. Sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya. Dalal tana zaune a bakin gado da alama tun da suka dawo ta zauna tana kuka bata tashi ba. Ta jiyo muryarsa yana kirawo sunanta, banza ta da shi ta shiga sake jan kukan. Tana fyace hancinta, ki yi haƙuri kin ji, ko kina so na gaya wa Ummi? Mm. Nan ma ta sake masa banza tana jan kukanta. Ita gaba ɗaya kukan takaici take. Ta yi wa Ummi ƙorafi kan ba ta ƙaunar zama da shi saboda mashayin giya ne. Ummi ta ƙi bin bayanta. Nan duniya gani take kowa ya tsane ta. Dalal, magana nake miki. Miƙewa dai ta shige cikin banɗaki bakinta ɗauke da addu'a. Idanunta sun yi jawur da su saboda kukan da ta ci. Ta jima tana gasa jikinta da ruwan zafi ta ɗauro alwala ta fito. Ta haye kan gado soma baccinta wanda kafin ya ɗauke ta, ta jima tana mita sosai. Hafizullah sauraron ta yi shiru hakan ya sa ya koma ƙasa ya jima a falo yana kallon wasan ƙwallo da ake a TV sannan ya kashe kayan kallon. Ya koma ɗaki ya ɗaura alwala ya kwanta bacci. Yana zaune a falo tun asuba ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya da suka amshi ƙirar jikinsa. Ya yi kyau ba kaɗan ba. Facing cap ɗin da ya ɗora ta ta dace da kalar rigar jikinsa mai dogon hannu. Sai ƙamshin turare ne yake tashi daga jikinsa. Kamar ko da yaushe idan ta tashi da safe gudun kar ta ma haɗu da shi, za ta fara gyaggyara ko'ina na gidan idan ka cire ɗakin da falon da yake. Da ke shi ɗin ma ba baya ba ne wajen tsafta, da kansa yake tattare komai ya gyare ko'ina tsaf. Tun daga ɗakin da ta sharo har zuwa falon ƙasa. Ta yi mopping tana yi tana riƙe bayanta, tana gamawa ta fitar da bokitin mopping ɗin. Da mofa ta tsaftace tsaf ta shanya su sannan ta kunna gas ta ɗaura coal igniter a kai ta zuba gawayi namu na Hausa. Nan da nan ya kama ta juye a cikin kasko. Masu Falo ta wuce tana shiga ta ja ta yi turus ganin Hafizullah zaune ya haɗe ƙafafu yana duba wayarsa. Yi ta yi kamar ba ta gan shi ba. Ta wuce wajen tebul ɗin da aka jera wasu turaren wuta ta janyo na kwalbar dufur face ta zuba farce ta zuba a gawayin, nan da nan ya kama fitar da ƙamshi mai daɗi. Hafizullah da ke zaune ya lumshe idanu yana buɗe ƙofofin hancinsa. Ta taɓe baki kicin ta koma ta soyo ƙwanta guda biyu. Da ruwan flavored tea ta shirya a tray za ta wuce kenan Hafizullah ya gyaran murya. Dalal, tsayawa ta yi cak ba ta haye ba ba kuma ta juya ba, zo nan. Ba yadda ta iya ta juya tana kallon sa, ina nawa me breakfast. Mika masa ta duka za ta haye sama ya riƙo hannunta, ke fa? Na ƙoshi. No, ungo kayanki. Allah na ƙoshi. Option biyu ne. Ko ki zauna mu ci ko ki koma ki haɗo exact irin wannan. Fu ta wuce kicin tana ƙunƙuni. Soyo ƙwan ta haɗo flavored tea ɗin ta wuce kamar za ta tashi sama. Hafizullah ya dariya yana girgiza kai. Zama ya tankwashe ƙafafunsa ya cinye ƙwan ya haɗa da shanye flavored tea ɗin. Har ta gama wanka ba ta daina mita ba. Ta shirya cikin doguwar rigar lace mara nauyi pink color da ya karɓi fatar jikinta sosai. Ta yafa mayafi ta yi kyau tamkar gasa ce ta gudu. Bin jan bakin da ke jere ta yi da kallo ta ɗauki wani pink color tana jujjuya shi. Can ta shafa a bakinta ta tsaya tana yaba kyawun da ta yi. Wayarta ta janyo ta ɗauki hotuna uku sannan ta zura wayar a jaka. Ƙasan ta sauka tana gyara zaman igiyar jakarta. Hafizullah na zaune yana ci gaba da kallon news. Ta wuce shi tana ta sauri, zo nan, zo nan Dalal. Ta tsaya cak tana duba agogon hannunta. Takowa ya har wajenta ya tsaya yana kallon ta tun daga kan yatsun ƙafafunta masu ɗauke da wani covered takalmi pink color. Rigar leshin jikinta ƙirar bubu ta amshi surarta. Siraran hannayenta ɗauke da agogo a hannun hagu, na dama kuma wani awarwaro ne guda ɗaya ƙato.
Ta yi ɗauri mai sauƙi, mayafinta pink colour shi ma madaidaici ta yafa a kafaɗa, ba kaɗan ba kalar ta haska ta, ta yi kyau. Ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da pink jan baki. Hafizullah ya zuba wa idanu har da haɗiyar yawu. Ya saisaita kansa yana yamutsa fuska. Je ki canza kaya. Ta buɗe idanu tana bin jikinta da kallon me kayana suka yi. Na ce ki sauya kaya ko ki sako babban mayafi. Zan ɗora riga fara a kai fa. Da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Ba zai yi ki dinga shiga anyhow ba da aure na a kanki. Mallaki na ce ke. Ni kaɗai ya wadatar ki dinga yi wa irin wannan kwalliyar a gida. Dalal ta saki baki tana kallon sa, can ta ajiye jakar hannunta tana mita ta haye sama. Ba don jan kunnen da Ummi da Baba suka yi mata ba, wallahi ba za ta canza mayafin ba. Sauya wani babba ta yi ta koma ƙasan za ta wuce riƙo hannunta. Dan Allah zan makara. Dan Allah zan makara fa. Ta yi maganar tamkar za ta fashe masa da kuka. Takowa ya har gabanta ta shiga matsawa dab da bango tamkar za ta shige cikin bangon. Hannuwansa biyun duka ya saka ya tokare ta a tsakiya. Bara na baki wani punishment. Za ta yi magana kenan ya sanya yatsansa kan leɓɓanta yana shafawa, daga shi har ita wani baƙon yanayi ne mai kama da electric shock ya soke su. Kafin daga bisani ya ɗaura tattausan leɓɓansa a kan nata. Hawaye ne suka shiga gangarowa a fuskar Dalal wanda take da tabbacin tsantsar mugunta ce kawai, idan ba haka ba ya ce ta sa tissue ta goge mana. Ta sunkuya za ta wuce ta ƙarƙashin hannayensa, ya sake damƙo hannun nata ya shiga ƙoƙarin sanya idanunsa cikin nata, ta ƙi yarda fur. Saboda Hafizullah na da wasu irin shu'uman idanu masu wasu irin launi da ke sanya ta cikin wani yanayi a duk sanda ya kafe ta da su. Cikin rawar murya ta shiga girgiza kai tana matsawa tana matse hannuwa, don Allah ka ƙyale ni. Ya yi mursisi da fuska yana sake haɗe rai. Punishment ɗinki kuwa jan-baki wanda bai mun ba dole ki karɓe shi. Da ma shigar da bata yi ba zan ninka punishment ɗin zuwa biyu. Ko musu kika yi kin san sauran yarinya, mu je na sauke ki, daga yau kuma ni zan dinga ɗauko ki ina kai ki. Saboda me? Ta tambaye cikin ƙosawa. Saboda haka ne ra'ayi. Na kuma ga dama. Fuhu ta fice cike da tuƙuƙin haushinsa, cikin taƙama da isa ya fita harabar gidan. Yana gyara zaman pickup ɗin kansa. Ya buɗe motar ya shige masa ciki, ta sha mamaki da bai buɗe mata ƙofa ba yau. Ta yamutsa fuska tana ƙunƙuni, dama shi ya saka kansa. Har ƙofar asibitin ya kai ta ya faka daidai ƙofar da za ta shiga ciki. Kina buƙatar wani abun? Banza ta masa. Ta sa hannunta za ta buɗe ƙofar ta ji gam a rufe. Buɗe min na fita. Sai kin bani amsar tambayata. Bana buƙata. Madalla. Cire lock ɗin ya yi ta fice da sauri tana hararo sa daga waje. Dariya yana girgiza kansa ya ja motar ya wuce wajen aiki. Ita kuma ta shige ciki tana mitar tsirfar da ya ɗauko. Hafizullah yana zaune a mota tun bayan da ya siyo fruit ya dawo, bai kashe motar ba. AC na ta yi. Bai kashe motar ba, AC na ta yi, ya kwantar da kansa a jikin sitiyari. Yana ta sauke ajiyar zuciya, bugunta kuma ya tsananta. Ƙwarai matuƙa yana buƙatar Dalal, sai dai baya son ya bi ta ta ƙarfi da yaji. So yake su fuskanci juna. Ya goge taɓon da take kallonsa da shi kamar yadda sauran ma'aurata suke zaune cikin lumana da ƙaunar juna. Shi kuwa kullum sai dai ya rage zafi ta ƙarfi da yaji da sumba ko kuma runguma tana yakice shi. Wayarsa ya janyo da ke gefe, ya lalubo lambar Dr. Nabila, bugu biyu ta ɗauka. A sifika ya sa haɗi da kwantar da kansa a jikin kujera. Hello Hafizullah. Na'am. Dakta, barka da yammaci. Ya gida da bros ɗina? Alhamdulillah wallahi. Shugafi yana wajen aiki, ni kuma ka ganni a asibiti. Tuba nake. Ban san kina bakin aiki ba na kira ki. Ba komai Hafizullah. Ina ma ofis yanzu haka. Ba dai wata matsala ko? Ya mutuniyar tamu? Ya mutuniyar tamu? Alhamdulillah dakta, tana nan ƙalau. Ya ɗan yi shiru bai sake cewa komai ba. Ba ku daidaita ba har yanzu Hafizullah? I, ya amsa a hankali cike da damuwa. Dakta Nabila da ke zaune kan kujera a ofishinta ta dafe kai tana girgiza shi. Na ce zan mata magana ka ƙi yadda. Ya za a yi ka zauna kana cutar da kanka Hafizullah?
Bayan ka fi kowa sanin wani irin ciwo ne da kai. Nan ma ya sake yin shiru tana jiyo sautin bugun zuciyarsa. Hafiz, na'am, kana ji na? I, ka ƙyale ni na samu Dalal na gaya mata gaskiyar al'amari. Amma ya za a yi ka zauna kana cutar kanka? Dakta, laifina ne, babu ruwanki a ciki. Ni na tilasta ki kika biye mun muka tsara komai. Shikenan, ka zo asibiti yanzu, ina jira. Tana gama magana ta katse kiran. Hafizullah ya ɓoye da kallo yana girgiza kai. Dr. Nabila akwai faɗa kan gaskiya. Juya kan motar ya fita da ribas kai tsaye ya wuce asibitin su Dr. Nabila. Nahas Cardiology Clinic. Yana gama fakin ya shige ciki kai tsaye, sai da ya knocking kafin ya shiga ofishin nata, bakinsa ɗauke da sallama. Wa alaikas salam, sannu da zuwa, yauwa. Ya ƙarasa faɗa yana zama akan kujerar da ke fuskantar ta. Amma muna gama waya ka taho ko? I, dama ina cikin mota. Na dawo daga waje kenan ban shiga gida ba. Yauwa, ni fa in ce ina yini, ya aiki? Alhamdulillah, ya naka? Alhamdulillah. Ka san me yasa na ce ka zo nan? A'a. Yauwa. So nake a yi ta ta ƙare tsakaninka da Dalal. Ya kamata a ce tuntuni an wuce wajen, kai miskilanci da zurfin ciki ya maka yawa. Ita kuma tana da saurin fushi akan abin da take ƙauna. So a cikin ku wane ne ya kamata ya sako ya lallashi ɗayansa? Ni? A'a, ita ce. Ka san me yasa na ce haka? A'a. Saboda kai ƙarshen lallami da ƙoƙari kai. Ka yi daidai gwargwado Hafizullah, yanzu Dalal ce ya kamata ta sauke fushin nan haka ya isa. Ko ni ce abin da zan yi kenan idan ina matsayinta, amma ya kamata ta gano wasu abubuwan a tattare da kai. Ya kamata by now ta san halayenka wanda take tunanin kana da su baka da su. So mafita ɗaya ce kawai. Ya yi shiru yana kallon ta nisa kafin ta ci gaba da cewa, zan kira ta a waya yanzu na gaya mata baka da lafiya, an kawo ka ranga-ranga asibitinmu a matsayinta na likita wanda kusan ciwonka ya shafi ɓangaren da take magancewa marasa lafiya. Da ta zo zan mata bayani, dole dole ta sako ta rage kaso mafi yawa a cikin fushin da take, ka amince? Ba shi da zaɓi da ya wuce ya amshi dabarar Dr. Nabila. Knocking aka yi ta ba da dama a shigo, Habibullah ne sanye cikin ƙananan kaya. Yana ganin Hafizullah ya rungume shi yana murmushi kafin ya ba shi hannu su gaisa. Honey fi, sugar fi. Dr. Nabila ta amsa mishi tana kanne masa ido, ko na ba ku waje ne? Hafizullah ya miƙe yana nuna ƙofa domin kullum tamkar da gayya suke nuna soyayyarsa a gaban shi. Habibullah ya shege da dariya yana bubbuga kafaɗan Hafizullah ya maido shi ya zauna. Sorry bros, tafiya ma zan. Tambayar abu kawai na zo yi. Hafizullah ya zauna yana hararsa. Habibullah ya koma ɓangaren Nabila yana mata raɗa a kunne, ita dai ta shige janye kanta tana dariya. Ka tafi hirar kawai. Ni wallahi sai kin gaya min abincin da kike so na dafa miki. Hafizullah ya ja dogon tsaki, Nabila ta yi dariya tana ture hannayen Habibullah da ke rungumar ta ta baya yana sunsunar gefen kunnenta. Duk abin da ka dafa, thank you. Drinks fa, local oh, akwai lemonade a fridge, ya ishe ni. Tom honey, ina ƙaunar ki sosai, same here, bye. Da rana Hafizullah ya raka Habibullah da ke masa gwalo, sai da ya fita sannan Nabila ta yi murmushi tana girgiza kai. Afwan Hafizullah, tagon naka sai da lallashi. So yanzu za ka kwanta a kan gadon can. Za mu ɗan sa maka drip wanda zai ƙara maka ƙwarin jiki. So za mu rataye ragowar jini da sauransu. Kan an sa maka ne, sai daga baya na kira ta. So yanzu ka kwanta. Chief Nurse za ta saka maka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.